Canza maka kaga.
Fito, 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 fito daga waje, fito daga waje.
Kai, bisannu yaro, bisannu. Ka haɗu da ibtila'i da ƙaddara, ka faɗo hannun masu cikakken iko da ƙarfin ikon Allah.
To me nayi? Lafiya, me faru?
Kai, ba yaro, ba hankali. Ƙaddara ta jefo ka shingen sarki mai iko da ikon Allah. Nan kake siddabaru korama sarkin?
Kiran ka to me nayi muku?
Ni sarkin fada, tsakanin ni da kai babu raguwa, babu sassauci.
Kwarai kuwa.
Yadda muka ganka a wannan korama wannan. Maji daɗin fada.
Allah taimake ka.
Haka ma ruwa yake zubawa a ciki. Mai martaba sha ya mutu.
Mai martaba isha Ya mutu.
ya mutu.
Ni? Bare kuwa. Me yake kallo ne?
Ranka daɗe. A gama da shi kawai.
Na ka ce haka yake. Me kake nuna?
Ba komai, ni ba abin da ya kawo ni gurin nan ba, dan Allah ku yi haƙuri.
Aljanu na sun fi naka ƙarfin iko.
Amshe ta, amshe ta, amshe ta. Yawwa. Tashi, tashi. Allah, Allah, Allah ya ba ku
Yadda za. Wannan a turo malamin fada ibincike ruwan nan in ji mai izu zuba a ciki.
Shi kenan.
Saboda ni ban yadda da wannan yaro. Sai wani haka yake. Haka yake nuna hannu. Na juya ban ga me yake nuna hannun nan. Haka yake. Kai haka, yi haka, yi haka.
Muje, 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 muje. Ɗakin horo kai. Sarki fada, na gama na wasu rana ka.
To wannan ruwan da isauka a jikina aka jiƙa ni dalilinka. Wallahi bari in gaya maka. Duk ruwa ɗaya bulala 1950 za a yi maka. Yaro, ai ka ji a kanka.
Sarkin fada, cika barka inda.
Dan Allah ku yi haƙuri. Haƙuri, haƙuri.
Bai da ku ba, haƙuri ke badawa.
Ku yi haƙuri dan Allah.
Shin ni kake ba haƙuri ko maji daɗi kake ba wa haƙuri? To idan ni kake ba haƙuri ban san sa ba. Kuma ba ni da tausayin ko imanin da zan iya raga maka. Saboda ka jefa korama korama gani korama korama har ka je ka kifta ta gaban fadar mai martaba. Sai dai maka bulala 75,000.
Maganin mara jiki kenan. Sanar da ƙoƙari. Bani, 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 bani. Ƙara mishi, ƙara mishi, ƙara mishi, ƙara mishi, ƙara, ƙara, ƙara. An gaishe ka, an gaishe ka sarkin fada. An gaishe ka sarkin fada.
Maji daɗi.
Sarkin fada.
Dubu nawa ne mai?
Na ɓata lissafi.
Ka ɓata lissafi? To daga farko zan dawo.
Kai daidai sarkin fada.
Haƙuri, haƙuri.
Ya?
Haƙuri.
Haƙuri?
Bai da ku ba.
Ka ta ƙarƙare yaro ka gifta. Shinge yana dukan shinge, gugi yana gugan gugi. Ka je ƙoramar mai martaba ka yi afa afe. Sannan mai martaba i faɗi i mutu, mu ka bar mu da maraici. Yanzu nan sai ka gane kuran.
Ai.
Ke ba haƙuri bai riku ba.
Yaro. Au. Wai su ma ni da mota ji ba mutu. Ani babban farin ciki dan ana so a ji dariya ta ji an mutu. Kuma wannan shine hukuncin giftawa da kai ta ƙoramar sarki har ka iya zama ka sha ruwan da mai martaba yake sha. Ko ni sarkin fada ban taɓa shan ruwan ƙoramar nan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, sarkin fada.
Amma ka zo ka ɗibi ruwa ka sha.
Gaskiya ne.
Ka kira aljanu kuke wani abu da hannu wanda ni ban gane ba ko ba na ganin abin da kake. Maji daɗi. Kyale shi, ɗauko mu je.
Sarkin fada.
Eh.
Akwai rai kuwa?
Me?
Akwai rai kuwa?
To kar ka sa dariya ta tafi. Ka san ni idan ka gane dariya to an mutu. Ba na ƙauna a zauna lafiya.
Malam, dan Allah ina so ka taimaka min ne.
Lafiya? Daga ina zuwa ina?
Duk ba wannan ba tukunna, so nake ka taimaka min in bar wannan wajen. Zan faɗa maka koma me, amma dan Allah ka taimaka min ka fita da ni daga wajen nan.
Allah na gani. Bismillah, shigo.
Ini guda, tafiyan da bata wuce awa guda ba?
Eh wallahi Hajiya, wani ɗan matsala na haɗu da shi ne a hanya.
Wata me matsalan da ka haɗu da ita? Me aka yi? Me kake nufi? Ita kuma wace ita? Daga ina zuwa ina?
A gaishe ka sarki. A gai.
Allah ya taimake ka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya. Ga bakon nan ya iso.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya taimake ka. Dukkanin wani hukunci da ya kamata in yi masa tare da azabtarwa na yi masa bisa ga yadda ya gifta wannan ƙorama taka da ba a bi, wanda doka ce ta hukunci daga gare ka. A duban da na yi, baƙo ne, bai san wannan dokar ba ko wani abu makamancin wannan. Allah ya baka yawan rai.
Waziri, sarkin fada, bisa ga dalilan da kuka faɗi a kan shi, to Ina so a je a yi mashi masauki cikin aminci.
Godiya yake, ranka.
A ba shi masauki kafin mu sallame shi.
Godiya yake, sarki mai adalci.
A'a, tashi yaro. Shi yaro. Na gode.
Allah taimake ka, bako. Kakarka ta yanke saka.
Ya yake.
Kewaye.
Allah ja zamaninka. Wanka lafiya. Wanka lafiya.
To Alhaji, hukunci yana hannunka, sai abin da ka ce.
Hakika Isa bai yi kuskuren kawo mana Bahijja gare mu ba, domin ta cancanci a taimake ta. Ya ka addu'an mu anan, Allah ya sa tarayyarmu da ita ya zama alheri.
Ban ki amincewa da ke ba don ina ƙin ki ba. Sai dan ban san hukuncin da mijina zai ɗauka a kanki ba. A yayin da ya zo gidansa ya tadda abin da bai bari ba, amma yanzu na miki alkawari zan riƙe ki a gare ni. A matsayina wanda Allah bai bani haihuwa ba, da cewar mijina.
Ban taɓa shiga da wani mahaluki wannan ɗakin ya fito da ƙafarsa ba, sai dai a fito da gawarsa. Ka kwantar da hankalinka, ba ina nufin kai ma za ka mutu ba ne, sai dai ina mai maka albishir da cewa kai ne sarkin wannan gari, wannan ƙasa tamu, kuma wannan masarauta tamu da bayan na gushe.
Sarki, yaya ni da ban gaji sarauta ba, kuma a ce zan zama sarki?
Ka sani, ni kuma da nake sarautan ban taɓa haihuwa ba, kuma dukkan 'yan uwana sun mutu. Babu wani ɗaya daga cikin danginmu wanda yake raye a halin yanzu.
Labari ne mai tsawo.
Beto? Lafiya?
A gaskiya abin da abokin ka yake mini ya ishe ni akan matarsa gaji. Wulaƙancin yau daban na gobe daban. Gaskiya na gaji, ba zan iya ba.
Beto, Beto, ki yi haƙuri. Ni na san Goje zai iya yi, amma ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri. Ni na san kuma Allah yana tare da ki. Amma abin da nake so da ki, kada ki ce za ki ɗau mataki da kanki ko ki fushi ki ce za ki tafi gida. Kin ji ko, Beto? Ki koma gida. Zan je in same shi. Zan samu shi Gojen in Allah ya so ya yarda. Zan mar magana, zan mar magana. Kuma insha Allah zai ji magana. Kin ji ko?
Kenan na gode. Allah ya ƙara arziki, na gode. Allah ya ji kan iyaye da kakanni.
Da, da, Abbas. Da.
Sai an jima. Ku yi haƙuri, kun ji ko? Ku yi haƙuri. Gaji?
Na'am, mai gidana na kaina.
Abin da nake so da ke yau. Ga 200. 200 ce.
To.
Baraje nake so.
Ya ji yaji.
Insha Allah.
Kamar na ranar nan ko?
A tabbatar ya.
Ba damuwa, kar ka damu, ai zai yi.
Mai gida, ya haka?
Kamar yaya?
A ɗaki na fa kake.
To shikenan, dan kuma na ɗakin ki. Shikenan ko ba dama yi mu'amala da matata ko?
To ai da na ga hakinka da na yau da na gobe. Duk a wuyana suke.
Yar bakin ciki, ai ya ganki ya bani. Sai yaya? Sai ki.
Ki dala ƙyale ta kazamiya biki kawai mai daga bacci sai bacci. A shikenan, sai ɗauki dukiya ta mika miki saboda ban san abin nake yi ba. An faɗa.
Kazama.
To zan shiga farauta, sai na dawo.
Sai ka dawo.
Eh, sai da
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare mun kai mai gidana na kaina.
Gaji, gaji.
Allah ya kiyaye ka.
Ya bararraku, ya bararraku yadda ya kamata. Eh.
Allah kiyaye mun kai mai gidana.
Ya bararraku. Allah ƙyale ta.
A da lafiya.
Saboda zama wahalalle can daga ta sa miki kuɗi na miƙa miki ba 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 ba. Ya bararraku.
Kai ba ina kuka je?
Abbas ne ce mu je bakin rafi.
Rafi? So kake ka kashe, so kake ka kashe ɗan nawa? Eh? Mara mutunci. Bari mai gida ya dawo zan gaya masa. Kana son kashe min yaron nan sai ya raba ka da shi. Kawai kaka zo ka kashe min yaro. Kai kuma daga yau idan ya ƙara ɗaukan ka, ya ce ku je rafi ka bi shi, za ka gamu da ni. Mara mutunci, ɗan iskan yaro kawai. Za ka zo ka ɗauki min yaro ka kai min shi. So kake kashe shi?
Malam Mazari.
Allah ya gafarta malam.
Me ke tafa da ku?
To madalla. Allah ya gafarta malam. Wannan da kake gani abokina ne tun muna yara.
Gaskiya ne.
Kwarai ko malam.
Yawwa. To a gafarta malam. Yana da mata guda biyu.
Gaskiya ne.
Kuma yana gallaza uwar gidansa haka kawai, bai san dalili ba shi ma. Shine muka ce ya kamata mu zo mu nemi fatawar ya fahimci menene matsalarsa.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Zaɓi guda. Ƙara zaɓen guda. Kana da mata biyu da yaro ɗaya.
A mata na biyu ne, yara nan biyu maza.
Gaskiya ne malam, haka ne.
Yara biyu.
Ya na haka ne malam, yayansa biyu.
Gaskiya akwai yaron da ba naka ba.
Malam, wane ne ba na ci? Abba ko Abbas?
Shine ba zan iya sani ba, amma akwai yaron da ba naka ba.
Malam, a daure a duba masa ga wanne ne ba dan nasa.
Abin da ya hana shi kwanciyar hankali kenan da natsuwa a tare da iyali. An kai bincike ka gano ɗanka, akwai wani al'amari da ke tattare da shi mai girma da ƙarfi.
Wannan zancen fa gaskiya ne. Kuma haka ne fa. To, malam, na nawa za mu ba da abin sadaka?
Ba ma buƙatar komai. Ba ma buƙatar komai.
Mun gode malam. Allah ya ƙara